Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 14. Ba za ta taɓa mantawa da mutanen nan ba a rayuwarta. Ɗakin Soran Rashida ta kai ta, ta ce ta jira tana zuwa. Wurin mijinta ta koma ta kai masa ruwa da abincin da bai ci a shago ba, sannan ta koma bakin rijiyarsu. Ta janyo ruwa har bokiti uku, ƙatuwar tukunya ta ɗora wa Asma'u ruwan wanka. Sannan ta kai mata abinci. Ta karɓa tana ci Rashida ta ɗauko tsintsiya ta share ɗakin tas, ta ɗauko ɗaya daga cikin katifar yaranta ta shimfiɗa mata. Asma'u dai sai godiya. Bayan Sada ya koma kemis ɗinsa, Rashida ta kira Asma'u ta ba ta sabulu da soso ta ce ta je ta yi wanka. Sai da ta fara wanke kayanta wanda suka kusa ƙarar da ruwan sannan ta yi wanka da wankin kai. A take ta ji ta zama kamar wata sabuwar mutum. Da ta fito Rashida ta ba ta riga da zani ta saka. Da kuka ta rinƙa yi wa Rashidan godiya. Da yaran suka dawo daga makaranta aka gabatar musu da ita a matsayin 'yar uwarsu. Abba ya kare mata kallo ya dubi mamansa. Mama, wannan ta yi kama da almajirar da Baba ya siya wa awara ran nan. Kul na sake jin kalmar almajirar nan, Abba. Sunanta Anty Asma'u, kun ji ko? Yaran suka amsa sannan duk suka gaishe ta cike da ladabi. Da daddare bayan Sada ya dawo ta faɗa musu tana son ɗauko kayanta daga gidan uwar gida. Ya ce bai amince ba. Tunda Allah ya raba ta da gidan, ƙin komawarta shi ne mafi alkhairi. Rashida ta ce, zan duba miki wasu cikin nawa kayan sai ki yi amfani da su zuwa lokacin da za mu ga abin da Allah ya nufa. Washegari Sada da kansa ya je gidan uwar gida don tabbatar da zancen Asma'u. Ya nuna kamar haɗuwa ya da ita kuma yana son ta. Daga kwatancen da ya uwar gida ta gane wa yake nufi. Ta ce masa ya dawo washegari tun jiya ba ta ga 'yar ɗabas ba. A ransa ya ce kuma ba za ki ƙara ganin ta ba. Cikin kwanaki kaɗan Asma'u ta saba da su Abba sosai ta ɗan murmure. Tana fitowa ta taya Rashida ayyukan gida musamman wanke-wanke da shara. Da ta gama take komawa ɗaki don kunya take ji a ce ta saki jiki sosai ita da ake yi wa alfarma. A nata ɓangaren Rashida kullum ƙoƙarin jan Asma'u take yi a jiki saboda natsuwarta. Har mamaki take yi yadda irin wannan azal ta faɗa mata. Sai kuma ta tuna babu abin mamaki a rayuwar duniya. Haka rayuwar Asma'u ta ci gaba da tafiya tare da waɗannan bayan Allah. Zama suke yi na amana, kullum tana addu'a Allah ya sa kada su gaji da ita su kore ta wata rana. Tsakaninta da Sada ba ya wuce sannu da zuwa, ina kwana ko ina wuni. Wannan ya sa Rashida take ƙara jan ta a jiki. Don kuwa babu wacce za ta so daga taimako ta ga ana shige wa mijinta. Shi ma da yake mutum ne mara hayaniya ba shiga sabgarta yake yi ba. Ta yi kimanin sati 3 a gidan, ran nan an kawo wuta Rashida ta tura Amir ya kirawo Asma'u ta zo su yi kallo. Tana ɗaki tana aikin tunanin rayuwarta ta ji saƙon ta tashi. Sallama ta yi Rashida ta amsa tana murmushi. Asma'u, wai ke haka kike da wuyar sabo? Mm. Kullum sai na aika an kira ki za ki fito mu yi hira. Zaman ɗakin da tunani sai ya haifar miki da matsala ko da babu ciki kuwa. Ita ma Asma'un murmushi ta yi kanta a ƙasa. Ki yi haƙuri antina, insha Allah zan daina. Za ki daina ba ki daina ɗin ba kenan. Suka yi dariya su biyun sannan Abba ya kunna TV ɗin suna kallon fim ɗin Zinari suna dariya. Sai da fim ɗin ya ƙare Asma'u ta ɗan karkata tana kallon Rashida. Anty, dama wata alfarma nake nema amma don Allah idan kin ji abin bai yi miki ba ki yi haƙuri. Rashida ta juya ta kalli yaranta. Ba tare da ta yi magana ba duk suka fice sannan ta mayar da hankalinta ga Asma'u. Ina jin ki ƙanwata. Anty, dama shawara nake da ita idan babu damuwa. Na kula Kawu Sada yana zuwa wani aikin bayan ya taso daga kemis ɗinsa. Kamar yadda na faɗa muku na kusa gama aji uku a jami'a kuma famasi, haɗa magunguna a kimiyyance, nake karantawa. Na yi tunanin ko zai nuna min yacce yake a kemis ɗin na rinƙa taimakawa da zaman wurin idan yana wani aikin. Shiru Rashida ta yi na ɗan lokaci tana tunani. Banda kemis Sada yana 'yan buge-buge irin na maza don dai a ci gaba da samu. Hakan ya sa ba ya samun zama a kemis sosai. Wani lokacin tun ƙarfe 8 yake rufewa. Ta yi masa magana a kan ya koya wa Abba ya ce so yake su yi karatu tukunna. Ta numfasa, bari ya dawo mu ji ta bakinsa, amma kin kawo shawara mai kyau. Sai dai ya za ki yi ga ciki ya fara girma. Asma'u ta yi farin ciki da Rashida ba ta yi mata mummunar fahimta ba ta ce, zama wuri ɗayan ma yana da illa, idan na samu ina fita sai na ji daɗin jikina. Yau tun bayan magariba Sada ya dawo.
Ya ci abinci yake sanar da Rashida ya samu za a rinƙa ba shi hayar adaidaita sahu daga ƙarfe 6 zuwa 11n dare. Saboda haka yanzu da wuri zai riƙa dawowa. Tana jin haka ta faɗa masa yadda suka yi da Asma'u. Ya ce ta kirawo ta su yi magana. A ƙasa ta zauna ta gaishe shi ya ce yanzu nake jin shawarar da kuka yi da Rashida. Kina ganin babu matsala ga ciki? Insha Allah babu in dai kun amince. Ya dubi Rashida, ina ganin hakan wani taimako ne daga Allah. Zan nemi a canza tsarin hayar ɗan sahun yadda ita sai ta je da safe zuwa 6 ni kuma na je zuwa 11n dare. Asma'u ta yi musu godiya har za ta tashi Sada ya dakatar da ita. Ya tambaye ta nawa zai riƙa ba ta a wata. Zaro ido ta yi, Allah ya kiyaye na karɓi kuɗi. Matsayinku a gare ni ya wuce hakan, kun ba ni wurin kwana da abinci. Duk da ina halin da duniya za ta ƙyamace ni. Irin tawa gudunmuwar kenan a gare ku ba don na biya kyautatawarku ba. Wannan Allah ne kaɗai ya san ladarku, da kuka ta ƙarashe maganar. Sada ya ji daɗi, ya ce ta tafi za su yi shawara da Rashida, amma dole a ba ta wani abin. Bayan fitarta Rashida ta ce, ka ga ikon Allah ko? Sai ya kawo maka taimako idan ka taimaki bawansa. Yanzu sai ka yi aikin cikin kwanciyar hankali kafin ta haihu. Haka ne, amma ya kamata kafin ta fara zuwa ku je asibiti a duba ta duk da na ga ba ta damu da cikin ba. Dariya Rashida ta yi. Da kenan Baban Abba, yanzu idan muna hira zance kaɗan sai ta sako abin da ke cikinta. Har hira nake ji tana yi a ɗaki da shi tana faɗa masa tana son sa. Sada ya yi murmushi, gara ta so shi, domin da yawa matan da ke yin ciki a waje idan sun haihu sai tsanar ɗan ta biyo baya, ko siyar. Ƙarshe yaro ya tashi babu tausayi ko imani a zuciyarsa. Bayan kwana 3 Asma'u ta fara bin Sada kemis ɗinsa. Sun je asibiti an ba ta magunguna irin na masu ciki sannan an ce ta rage tunani saboda jininta ya ɗan hau. Cikin ikon Allah ba ta daɗe ba ta gane kan aikin ta riƙe kuɗin kayan shagon. Magungunan da lemu, allura ce kawai ba ta yi, sai ta ce mutum ya dawo ƙarfe 7 lokacin Sada ne a wurin. Duk iya bincikensa ya duba bai samu tana ha'intarsa ba. Komai aka siya sai ta rubuta sannan kafin ta tashi za ta yi lissafi ta ajiye masa kuɗin. A wannan lokacin kam sun samu buɗi sosai ga kemis ga adaidaita sahu. Mama da Umma kamar ba su samu saɓani ba don tuni Mama ta amince da zancen Ƙasim na cikin Asma'u. Su biyu ke kai kawo asibiti suna jiran Shema'u ta haihu. Mijinta ya tafi ɗauko kayan haihuwar da suka manta a gida saboda sun fito a gigice. Nas ta fito ta sanar da su ta sauka lafiya an samu ɗa namiji. Bakin Umma da Mama ya ƙi rufuwa don tsabar farin ciki, sai yi wa juna barka suke yi. Suna ɗakin mai jegon Zubair mijinta ya dawo. Yana ta murmushi ya ɗauki ɗansa ya yi masa huɗuba sannan ya miƙa wa Mama ya ce Allah ya raya mana Abubakar Sadiq. A take hawaye ya sauko mata ta kalle shi ta kalli Umma. Ita ma Umman har Shema'u hawayen suke yi ta ce, Allah ya raya shi bisa sunna, mun gode sosai Zubairu. Mama ta share hawaye. A lokacin da ko 'yan uwansa babu lallai su saka wa 'ya'yansu sunansa saboda ya mutu ya bar baya da ƙura. Shi ne ka yi mana wannan karamcin, me zan ce maka Zubairu? Mama so nake ku daina tada hankulanku, a rayuwa kowane mutum da irin ƙaddararsa. Kuma haka ne. Haka ke sawa mu ƙara imani da sanin cewa ba wayonmu ko ilimi ne yake kare mu ba. Rahama ce kawai daga Allah da ibada da kuma tawakkali. Shema'u ta ce mun gode Abban Mimi, Allah ya ji ƙan Yaya Abubakar, duk suka ce amin. Da taimakon Alhaji Adamu, Kasim ya tura hotunan Asma'u ofishin 'yan sanda da yawa ana cigiyarta ko wanda ya ganta. Abdulhalim kuma ya baza a gidajen rediyo da talabijin. Duk inda suka ji ƙishin-ƙishin da gaggawa suke zuwa ko za a dace. DPO ɗin da Kasim yake a Zamfara shi ma ya taimaka ta hanyar ɗaga wa Kasim ɗin ƙafa. A duk inda suke tunanin za a same ta yana ba shi izinin zuwa. Watanni sun shuɗe, cikin Asma'u ya kusa kaiwa lokacin haihuwa. Ɗan kuɗin da Sada yake ba ta duk da ya ce ba albashi ba ne ba da shi take siyan ɗan abin da ba a rasa ba na jarirai. Kunya ta sa take ɓoye su kada a ce tana yi wa ɗan da ba shi da uba siyayya. Sada ya ce ta daina zuwa kemis ɗin haka, ta ce za ta iya, tare da alƙawarin duk ranar da ta ji alamun ciwo za ta haƙura. Zahra 'yar Rabe ta biyu ke zaune tana waya da mahaifiyarta Laraba, wacce Raben ya daɗe da saki. A hirarsu ne take faɗa wa Laraban zancen haihuwar Shema'u, wacce aka yi kwanaki 10 da suka wuce.
Tun ranar da aka yi haihuwar Yassar ya zo ya sanar, sai aka yi rashin sa'a Rabe da Zahra ne kaɗai a falon. A wurin ya ci mutuncin Yassar sannan ya ce da Zahra kada ta faɗa wa Hajjo babu mai sake zuwa gidan Bara'atu. Laraba duk ta gama sauraron 'yar tata ta ce mata, su ƙara haƙuri da babansu. Dama ita ta ba ta shawarar dagewa ta je bikin Asma'u. Ta ce idan ta shigo Kano za ta zo ta yi wa Umma jajen abin da ya samu Asma'u da barkar Shema'u. Hajjo tana tsaye a bakin ƙofa ta fahimci duk hirar da Zahra da Laraba. Ko kwanaki 3 da suka wuce sai da ta ce wa Rabe wai har yanzu Shema'u ba ta haihu ba ne ya ce wa ya sani ne. Bara'atu da baƙin hali kuma, ta rasa gane irin wannan tsana da yake nuna wa iyalin ɗan uwansa. Ɗakinta ta koma jiki a sanyaye ta ɗauko mayafi ta fito. Karnukan Garzali ne suka yo kanta ba shiri ta koma ciki. Ɗakinsa ta je yana bacci ta daka masa duka a baya. Shi babu Arabi babu boko, sannan auren ma ya gagara. Sai dai ya je yawo ya dawo gida ya kwanta bacci. A zabure ya buɗe ido ganin wacce ke kansa ya turo baki. Haba Hajjo, yau kuma mai na yi za ki doke ni? Na rantse jiya ban sha komai ba, sansana bakina ki ji. Ta kau da fuska, Allah ya tsare ni na kai hancina bakinka, ni tashi ka ɗaura karnukan ka fita zan yi. Ka mayar mana da gida kamar dandalin 'yan daba, motsi kaɗan sai haushin karnuka. Dariya ya yi tare da zuro ƙafafuwansa zai sauko daga kan gadon. Daga bayanta ta ji an ce, ina za ki je? Gabanta sai da ya faɗi don firgici, ta juya tana kallon Rabe, wanda bata san ya dawo gida ba. Murmushin da bai kai zuci ba ta ƙaƙalo, yaushe ka dawo Alhaji? Ya basar da tambayar, na ji kina cewa za ki fita. Kamar ba mahaifiyarsa ba, duk ta kiɗime ta ce, dama gidan waccan mara kunyar za ni. Ashe Shema'u ta haihu shi ne ko ta aiko mana. Ai ba ta isa ta raba mu da 'ya'yan Shu'aibu ba ko? Rabe ya soma jin tsoron yawan ambaton su Bara'atu da take a kwanakin nan sai ya ɗan dake. Yanzu a kanta za ki fita cikin ranar nan, ki ƙyale ta kawai da halinta. A ce har 'yar ɗan uwana ta haihu ba mu ji ba kawai don ba ta ɗauke mu a bakin komai ba. Ni daga yanzu na kafa doka babu mu babu su tunda haka ta zaɓa kowa ya yi ta kansa. Hajjo ta jinjina kai tana mamakin yacce yake gilla mata ƙarya haka. Ta tabbatar maganar da Zahra ke yi a waya ba ƙarya ba ne. Ta sake gwada sa'arta ta hanyar cewar wai dama na ce mu je ko tare da kai ne mu ɗan zagaye su mu huce haushi. Juyawarsa ya yi don kada ta sake jan zancen. Koma ɗaki ki yi kwanciyarki ki huta Hajjo. Tana kallo ya tafi ita ma ta juya za ta koma ɗakinta. Hawaye ne ya sauko mata wanda bata san dalilinsa ba, ta goge da haɓar zaninta sannan ta koma ɗaki. Garzali da bai tanka musu ba ya ji tausayin mahaifiyarsa ya ratsa shi. Ya rasa dalilin da ya sa dukkansu har Yaya Abu da Yaya Lami ba su da kataɓus sai abin da Rabe ya ce. Amma zai yi ƙoƙari ko yaya ya kai Hajjo ta ga jikokinta tunda wulaƙancin da suke musu ya sa suka daina zuwa gidan. A ɗaki Rabe ya kasa sukuni. Sagira na masa magana ya daka mata tsawa. Dama ba wani matsayi gare ta a wurinsa ba. A duniya babu matar da yake matuƙar so kamar Bara'atu duk da girma ya kama su. Sai kuma batun malamin tsibbinsa, dama lokaci-lokaci yake sake biya a toshe bakin Hajjo da 'yan uwansa. Yanzu idan asirin ya karye ya san Hajjo cewa za ta yi su tashi daga gidan Bara'atu ta dawo. Matsalar idan suka tashi ba su da wurin zuwa, ya riga ya sayar da gidansu na Ƙofar Mazugal. Ya murtsike kuɗin ba tare da sanin kowa ba. Baba ta Annabi tana zaune ƙofar wurin girki tana tsintar wake ta ji sallamar yayarta Hassana, wacce suke kira da Yaya Tagwai. Farantin waken ta ajiye ta karɓo su cikin farin ciki. Ta Annabi ta kalli 'yar ɗaya yayan nata Usaini ta ce, "Auta ba kya laifi. Kullum kina kuturin Yaya Tagwai. Na ga alama idan an yi bikinki tare za a kai ku." Yaya Tagwai ta yi murmushi tana kallon Harira autar ɗan uwanta. Ita Allah bai ba ta haihuwa ba shi ne ya ba ta Harira take riƙo duk da a gida ɗaya ma suke da zama. Tabarma ta Annabi ta ɗauko Harira ta shimfiɗa musu suka zauna aka gaisa. Ta tambaye su ya suka baro mutanen Misau. Sai da suka ci abinci ne Yaya Tagwai ta ce ina sauran yaran gidan. Ta Annabi ta faɗa mata sun je biki ne dangin babansu. Ita ma girki za ta ƙarasa ta tafi. Yaya Tagwai ta ce gara da na yi sa'ar ganin ki, ke Harira tashi ki tafi gidan yayarki kafin na zo na same ta ita ma. Fita Harira ke da wuya Yaya Tagwai ta kalli ƙanwarta rai a ɓace. Kin kyauta ta Annabi, wato don ni ban haihu ba shi ne kika kira Usaini kina sanar da shi katoɓarar da 'ya'yanku suka yi.
Allah ya sa ina laɓe a bakin ƙofa na ji duk abin da kika faɗa wa Ado ya sanar da shi. Don shashanci sai ji na yi yana sanya musu albarka. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.